Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa shugaba Trump ya ce sojojin Amurka za su ci gaba da zama a kusa da Iran yayin da ake nuna fargaba kan yiwuwar durƙushewar yarjejeniyar zaman lafiya.
Ba za a ƙara
Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya yi ƙoƙarin shawo kan shugaba Trump ɗin cewa ƙungiyar na da muhimmanci a yaƙin da Trump ɗin yake da Iran yayin da Trump ɗin ke barazanar sake ficewa daga ƙungiyar. A Najeriya, shugabannin jam'iyyar PDP ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki sun kai wa takwarorinsu na jam'iyyar hamayya ta ADC ziyarar jaje da har suka gana.
Dole sai mun tsaya mun tafiya tare, mun yadda kan cewa demokradiyya dole ta tsaya. Mu tsaya da ko da mutum ɗaya ne ma, mu dai mu karya wannan dai tafiyan ne na kama kare ne, gara dai mu fita shi.
Ubale.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin birnin Tawa sun takaita zirga-zirgar baburan haya da a Daidaita Sahu da agwagwa da buje saboda matsaloli na tsaro, sai dai masu raji na da shawara.
Ta mutu ko kuwa?
To ga tsaye da zirga-zirga ta agwagwa da bushe da 'yan kabu-kabu gashi zamo dindindin, a'a.
Yana nan gidan.
Idan abin ya yi dama shi kenan sai a buɗe hanya ta zirga-zirga saboda kowa shi je shi nemi abin da ci da iyalin shi.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin yayin da Birtaniya ta fara hana biza ga ɗalibai daga ƙasashen Kamaru da Sudan da Afghanistan da Myanmar.
200 ko 200 kenan.
Za a ji dalili, akwai kuma labarin wasanni. Ni ne Muhammad Anur Muhammad.
Mu gani kai nawa ce kuɗi?
Zan fara da labaran duniya tukuna.
500. Mun ce 500.
Shugaba Trump ya ce sojojin Amurka za su ci gaba da zama a kusa da Iran yayin da ake nuna fargaba kan yiwuwar durƙushewar yarjejeniyar zaman lafiya.
Akwai 200 kan kare kyau bai san kuɗin ba.
Shugaban ya ce dakarun za su zauna a yankin har zuwa lokacin abin da ya kira bin yarjejeniyar sau da kafa.
Ita dai ta samu. Da ɗari biyar.
Ya ce muddin ba a yi haka ba, to kuwa hakan ka iya sa Amurka ta koma kai hari wanda a kalamansa ya bayyana da cewa zai fi na da girma da kuma illa.
Ɗan zule. Har mana. Kar ka taɓa mu, kar ka taɓa mu, san me nake yi ba?
Iran dai ta ce ci gaba da kai hari da Isra'ila ke yi akan Hezbollah a Lebanon ya saba wa yarjejeniya.
Kawai kawai. A ni ba waya ta babu kuɗi.
Bayan sojin Isra'ila sun kashe ko raunata sama da mutum 1,000 a jiya Laraba.
Babu.
This is a very, very difficult issue for Iran.
Wakiliyar BBC ta ce wannan wani mawuyacin hali ne sosai ga Iran wadda ba za ta iya watsi da Hezbollah ba wadda ta shiga yaƙin domin mara mata baya.
Rukushe sakarai.
Iran ɗin dai ta ce za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz.
Ka ci gidan magana.
Amma kuma jami'an Amurka sun ce batun Lebanon baya cikin yarjejeniyar. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce akwai rashin fahimta inda yake nuna tababa kan yadda shugaban majalisar wakilan Iran ke fahimtar harshen Ingilishi. Mr. Vance zai jagoranci tawagar da za ta gana da Iran a Pakistan a ƙarshen makon nan. Manyan hare-haren da Isra'ila ta kai Lebanon inda rundunar tsaro da kai ɗauki ta Lebanon ɗin ta ce sun kashe mutum 250 sun janyo kakkausar suka a cikin gida da kuma waje. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce harin na fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ne kuma ya shafi farar hula da dama. Ya ce ya yi tayin bayar da taimakonsa ga takwaransa na Lebanon Joseph Aoun wanda tun da farko ya bayyana harin a matsayin na dabbanci. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya ce harin ya nuna cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu baya mutunta rai da kuma dokokin duniya. Shugabannin Turai sun ce dole yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ta Iran ta hada da Lebanon. Mr.
Ina almubari?
Netanyahu dai ya kare hare-haren da suka rushe gidajen jama'a da dama da cewa Hezbollah ta yi gagarumar asara.
Almubari, almubari, almubari.
Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce ya yi wata tattaunawa ta keke da keke mai armashi da shugaba Trump bayan da Amurka ta bayyana takaicinta da ƙungiyar akan yaƙin Iran da Trump ɗin ya faro. Mr. Rutte ya ce ya nuna wa Trump ɗin cewa ƙasashen Turai da dama a gaskiya sun taimaka da kayan aiki da kuma bayar da dama jiragen saman Amurka su wuce ta sararin samaniyar su. Saɓanin Trump da ƙungiyar ya fara Saɓanin da Trump saɓani wato tsakanin Trump da ƙungiyar da ya fara ne daga yunkurinsa na ƙwace yankin Greenland mallakar ƙasar Denmark.
His frustration with the alliance has since come to a head over.
Wakilin BBC ya ce fushinsa da haɗakar ya kai ƙoli ne akan ƙin taimakawa a yakinsa da Iran. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce NATO ba za ta kasance ba a lokacin da Amurka ke buƙatar ta a nan gaba.
Kada kuke wani irin wannan abu. Ɗan wulani, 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 ɗan zule, ɗan zule, ɗan zule.
Kuma ya yi misali da Greenland inda ya kira yankin da wanda ba a tafiyar da shi yadda ya kamata. Mr. Trump da ya jaddada barazanarsa ta fitar da Amurka daga ƙungiyar ta NATO mai ƙasashe 32 inda yake kiranta da damusar takarda wadda mambobinta ba sa bayar da isasshen kuɗi wajen aikinta na tsaro.
Geto.
To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta lashe takobin cewa ba za ta yadda ta yi kuskure irin na baya ba a wani sako da ta aike ga al'ummar ƙasar kan bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Ms. Rodriguez ta ce abin da za ta baiwa fifiko shine ƙara yawan albashi yadda ya dace tare da raya ɓangaren mai da kuma albarkatun ƙasar.
Kalli bakin ki ake goya maka.
Ta ce ƙasar ba za ta sake koma yanayin da ta shiga a baya ba na lokacin mutumin da ta gada Nicolas Maduro na tsananin tashin farashin kayayyaki da gudun hijira na in baka yi ba nuri da 'yan ƙasar suka yi riƙa yi a baya.
Ɗan kalli da za ta ba kauri.
Amma kuma ta ɗora alhakin matsalar tattalin arzikin ƙasar akan takunkumin da aka sanya mata. Shugabar na aiki kudda kudda gwamnatin Trump tun bayan da sojojin Amurka suka kama Mr. Maduro suka kai shi Amurka don fuskantar shari'a a New York. Amurka ta ce ta bayar da dama ga jami'an diflomasiyya ta fice daga babban birnin Najeriya Abuja yayin da tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta umarci ma'aikatan gwamnatin Amurka a ofishin jakadancin waɗanda aikinsu ba na gaggawa ba ne da kuma iyalansu da su bar ƙasar.
Ko ne ɗan Fulani,
Haka kuma gwamnatin Amurka ta shawarci 'yan ƙasarta da ke son zuwa na ko kuma shirin zuwa Najeriya da sake shawara saboda matsalar tsaro wadda ta hada da satar mutane da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga.
ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani, ɗan Fulani.
A jiya Laraba ne hukumomin Najeriya dai suka fara shari'ar sama da mutum 500 da ake zargin su da hannu a hare-hare na 'yan bindiga da suka yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a musamman ma a arewacin ƙasar.
Me ta ɗauka kan gani eh? Ba ruwan da yake tambaye me yasa baki tambaye abu makira ne?
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yake bari ya dawo. Ai 20 ne ki ɗauki 20 mana. Ni ba su da ne mai shago yanzu. Bari bari.
To sai kuma rahotannin da muke biye da su. Hezbollah ta ce ta harba makaman rokoki zuwa arewacin Isra'ila biyo bayan wasu hare-hare masu muni da Isra'ila ta kan Lebanon tun bayan barkewar yaƙin tsakanin ɓangarorin biyu.
Ki dai ɗauki wasu da kuɗi a shago. Su da ne mai shago yanzu.
A wani jawabi da ƙungiyar ta Hezbollah ta fitar a kafofin sada zumunta ta ce mayar da martani ne wato sakamakon karya yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta yi.
Abba a titi yayi. Sai ki ɗauki 100 kuɗin fuska kan kajere. Da ke da Fatima dubu.
Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ke kadai. To.
Hezbollah dai ta zargi Isra'ila da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka shiga tsakanin Iran da Amurka. Sai dai shugabannin Isra'ila sun musanta hakan, inda suka ce Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar. Sai dai ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila muddin Isra'ilan ta ci gaba da afka Lebanon da yaƙi.
Ba ce wannan
Hukumomi a Lebanon sun ce sama da mutum 250 aka hallaka, sannan akwai sama da mutum 1,000 da aka raunata a babban harin da Isra'ilan ta kai.
Malama ki bi ki shari'a. Bari a jere na
Isra'ila dai ta kai harin ne kan ɗaya daga cikin rukunin unguwanni masu ɗimbin jama'a da ke Beirut da kuma tsibirin Bekaa da ke kudancin Lebanon, inda Isra'ila ta tirsasa dubban ɗaruruwan fararen hula barin gidajensu.
Da mai shago ne da mai ɗaukar kuɗin fuska ake da yawa.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin nasu na baya-bayan nan kan Hezbollah ya yi nasara. Sai dai shugaban Lebanon Joseph Aoun ya bayyana harin da rashin imani. Da na sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin na Isra'ila.
Ɗan gurgu.
A wata sanarwa da mai magana da yawun Guterres ɗin ya fitar, ta ambato Guterres ɗin yana kira ga ɓangarorin biyu da su gaggauta dakatar da kai munanan hare-hare kan juna.
Ɗan gurgu. Ɗan gurgu.
Antonio Guterres ɗin kuma ya yi gargaɗin cewar ci gaba da amfani da ƙarfin soji kan Lebanon babbar barazana ce ga yarjejeniyar tsagaita wuta da ake fatan ɗorewar ta tsakanin Amurka da Iran da ake sa ran za ta samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin.
Alu mai shago ne. Alu ne mai shago.
Sannan amfani da ƙarfin soji ko kaɗan ba shine mafita ba a rikicin da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiyar ba.
Wani abu kake da cikin.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma batun siyasar Najeriya inda shugabannin jam'iyyar hamayya ta ADC da na jam'iyyar PDP.